Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kalma ɗaya tak, kashi na 39. Gaba ɗaya kan Abu ne wani irin sarawa. Ya aka yi bari su riƙe mai haka? Shi yasa da ake magana yake leƙa motar, sai dai san bai kawo motar mai hawa uku bace. Shi yasa da ya leƙa gaba da tsakiya ya ga ba kowa, sannan hankalinsa ya kwanta. Kuma ya ga wayar Sadiq a kusa da shi, wanda hakan ya sa ya fahimci lalle ba recording yake ba. Kofar mota ya fara ƙoƙarin buɗewa, hakan ya sa Sadiq ya zuƙe glass ɗin sannan ya tada motar. Matsawa Abu ya gani yadda Sadiq ya ja motar da ƙarfi. Dan tafiya suka yi sannan ya fakin ya waigo, tausayin su ne ya kama shi, ganin yadda suke kuka sosai. Shiru ne ya ratsa cikin motar. Yara mace ta goge hawayen da ta ce, "Sadiq, ka taimake mu kakka bari abin nan ya fito duniya. In har haka ta fara, auren mu da 'ya'yanmu gaba ɗaya fin ƙarfin mu zai yi. Ka san halin baban Ihsan, baya wasa da cin zarafi. Kana gani ni kaina rayuwa haƙuri nake da shi saboda taimakon Abba da yake yi. Yanzu in ya san abin nan ban san cin kashin da zai min ba." Yayar Ramla ta ce, "Ni gaba ɗaya na rasa kan wannan abu. Ta yaya Abba zai aikata wannan munanan laifuka sannan ya ci gaba da kwanciya yana bacci?" Sadiq ya daure ya ce, "Yaya, ku yi haƙuri. Sai dai barin Abba aka ba zai taɓa sa ya fahimci laifinsa ba. Sannan wannan laifin da ya aikata, in har aka bar shi a matsayinsa, ta yaya ƙasar mu za ta gyaru? Na wa Abba uzuri ba su ɗaya ba su biyu ba, sai dai ina ganin saboda ku ba zan iya komai ba. Shi yasa na kawo ku fara ji kafin na ɗau mataki. Ba zan yaɗa shi ba, sai dai matsayinsa dole ne ya ajiye, sannan sai ya fuskanci hukunci. Ai ba kan shi aka fara hukunci akan wanda ya sauka daga kan mulki ba." Hannayen suka haɗe, Ramu ta ce, "Sadiq, ka taimaka ka yi haƙuri. Ni na maka alƙawari a satin nan zan sa ya ajiye mulkinsa. Sannan duk kuɗin da ya tara ta munanan hanyar nan zan sa ya fito da su a ba marayu." Murmushi ya ce, "Kin san yawan mutanen da suka rasa ransu saboda abin da yake yi?" Ya Ramu ta ya idanu zai rufe saboda ba ma san tozarta. Ya Ramla ce ta ce, "Sadiq, bayan ajiye mulkin mun maka alƙawarin za mu sa ya nemi yafiyar mutane." Kai girgiza ya ce, "I'm sorry yaya." Bai sake magana bai ja mota ya kai su gidajensu. Sai haƙuri suke bashi amma bai tanka ba. Gidansa ya wuce kai tsaye. Ki yasa ya buɗe gidan, a falo ya hango ta a kwance akan kujera. Murmushi mai cike da tausayin ta ya ce, "Ta ya zan iya yafe musu?" Hannu ya sa ya ɗaga ta, kallon abincin da ke gefe da alama bata ci sosai ba. Ɗaki ya kai ta, yana ƙoƙarin kwantar da ita dan buɗe ido a hankali. Harara ta maka mai tace, "Ba dai sai yanzu ba." Dan ƙasan kunnen sai ya kama ya ce, "Sorry amarya." Ta ɗan turo baki ta ce, "Bayan na zama uwar gida yanzu, tunda har zaka iya fita ka ki ko kira na." Murmushi ya ce, "To wace ce amarya in kin zama uwar gida?" Ta ɗan kauda kai ta ce, "Na sani ko gun wannan halin ka je?" Girman idan sai ɗan rage ya ce, "Ah." Ta ce, "Me?" Ya ɗan bigi saman goshinsa kaɗan ya ce, "Na manta ashe tana gaishe ki." Baki ta buɗe ta ma kasa magana, ya ɗan sauke ajiyar zuciya ya ce, "Kin san ɗazu ta ce na kira ki ku gaisa ina." Fulo ɗin bayan ta ɗauka ta maka mai da ƙarfi, sai dai ta saki ƙarfi, hakan ya sa ta yi ɗan baya. Dan dama shine ya riƙe ta, yana ganin ta saki ƙarfi ya sake ta. Ƙarasa faɗawa ta kan gado tare da yin ya ƙara. Dariya sai ya guntse ya ce, "Tunda kin tashi ki bani abinci please." Ta ƙarasa kwantawa tare da ɗaure fuska ta ce, "Na ɗauka amaryar ta baka ai." Ya ɗan girgiza kai ya ce, "Na hana ta wahala, gwara na zo gunki ki ba." Ido ta kafe shi da shi wanda hakan ya sa ya kwanta kusa da ita. Matsawa dai ta juya mai baya. Hannu ya sa kan ugun da ya jawo ta jikinsa. Juya ta tana kallon sa fuskar ta haɗe. Ya ce, "Na ɗauka kuka zaki." Ta ce, "Saboda wannan kaɗai?" Ya ɗan matso da bakinsa sai wuyanta ya ce, "Kaɗai ne?" Ta murmushi ta ce, "Ina tunanin yadda zan hukunta ta ne. Ta yamma nake da lokacin wani kuka sai ka ce raguwa." Dariya ya sa sosai ya ce, "Amarya zaki hukunta akan me?" Ta ce, "Akan me?" Sambata ta ya ce, "Wani guri na je, ban shirya ganin ɓacin ran yanzu ba. Ni rabona da hala ai na manta." Dan murmushin borin kunya ta yi. "Mira, nan ɗina ciwo." Ya magana yana nuna kafaɗarsa. Ta ce, "Me suke buƙata?" Ya dan sunkuyo ce, "A gasa su da ruwan wanka." Yi magana a shagwabe. Haka suka shiga wanka suka yi, suka ci abinci, suka ɗan yi hira kafin bacci ya sake ɗaukanta. Shi kam shiru yana kallon ta inda take bacci, sannan ya ɗauki wayar ta ya fita daga ɗakin. Abu na kusan minti 30 sannan ya ajiye mata wayar. Komawa falo ya kira Mahmud da suka yi magana sannan ya kashe wayarsa. Shiru ya a falo kafin ya miƙe ya salloli. Ya daɗe yana addu'o'i kafin ya tashi daga kan sallayar. Yanzu ma ɗaki ya koma ya jawo Amir jikinsa ya ɗan rungume a hankali bacci ya ɗauke shi. Baccin awa 4 ya farka don dama ya sa alam. Shiryawa ya sannan ya ɗan taɓa Amira, bacci take sosai. Kusa da kunnenta ya ƙaraso a hankali ya ɗan sumbaci saman kunnenta. Ɗan motsin bacci ta yi, ya ce, "Madan, asuba ta yi, zan ɗan fita masallaci. Mira, in kin tashi ki duba wayar kin ji?" Kai ta ɗaga tare ɗan gyara kwanciya. Nan ya miƙe ya fita. A waje ga Mahmud ya kalli mota sai ya ce, "Auta fa?" Ya nuna mai cikin mota ya ce, "Auta da tsinannen bacci, tana shiga mota ta goma." Murmushi ya ce, "Ta shiga sai mu wuce." Mahmud ya ɗan riƙe shi ya ce, "Ka tabbata ba za ka faɗa mata ba?" Ya ce, "Na ban mata saƙo a waya. Mahmud, ba zan iya sanar da ita ɗauka na ba. Dan daga na ga za ta yi kuka zan fasa. Dan daga na ga za ta yi kuka ko ta fara zan ce na fasa." Kai jinjina alamar gamsuwa, nan Mahmud ya tashi auta ta shiga ciki, su kuma suka shiga mota. Abba kam a falo ya kwana dan gaba ɗaya ya kasa nutsuwa. Ya tabbata shi na rayuwarsa ta ƙare. Abin da bai taɓa kawowa ba shine yake ƙoƙarin tabbata. Ummi kama ɗaki take ta yi buhu har ta gaji ta haƙura.
Gashi hayan Ramla sun ƙi kiranta kuma sun ƙi ɗaga wayarta. A nan ƙasa ta yi bacci don baƙin ciki. Jirgi suka haushi da Mahmud wanda ya sauke sa Abuja. Dadi lokacin yana airport yana jiran su. Suna zuwa suka shiga cikin motarsa. Gaba ɗayan sun yi shiru don jikin kowa a sanye yake. Dadi ya daure ya ce, "Sadiq, hakan ce kaɗai mafita, Sadiq." Kai ɗaga ya ce, "Daddy, I'm really sorry." A bakin agency ɗin suka tsaya, Daddy ya kalle shi ya ce, "Na yi executive chairman ɗin magana. In ka je ka faɗa min sunanka, za su shiga da kai gunsa." Kai ya ɗaga ya kalli Mahmud wanda idanunsa suka cicciko. Daddy ya sake kallon sa, shi ma ya kauda kai da sauri. Sadiq ɗan yi murmushi ya ce, "In kuma ya kammala sai mu fara aikin tare." Daddy ya jinjina kai cikin wani yanayi. Mahmud ya ɗan dafa ya ce, "Ka ce auta ta kula min da matata. Sannan uwan ta dawo kar ka manta ka kai ta da kayanta anan ka wuce da su." Kai ya ɗaga tare da matse kwalla. Fitowa Sadiq kai tsaye ya shiga ciki, yana faɗa sunansa ko aka shiga da shi. Zama ya office ɗin bayan ya shiga. Ciyaman ɗin ya taso ya zauna, sannan Sadiq ya gaishe shi cikin girmamawa. Cikin mamaki ya ce, "Kai ne wanda ka kawo evidence na manipulating ɗin kuɗin gwamnati da Bashir yayi?" Ya ɗaga kai sannan ya zuge jaka sai ciro file ya fara mai bayani. Duk ayyukan da Abba ya sa shi wanda gaba ɗaya rabin su na ƙarya ne. Kai ya ɗaga ya ce, "Amma ka san laifinsa zai iya shafa ka ko in muka fara bincike?" Kai ya ɗaga alamar eh, ya ce, "Yes sir, I'm ready." Nan ya ƙara amsar takardun yana dubawa. Sadiq da rantsa ido ya ce, "Wannan ita ce alfarma ta ƙarshe da zan ma Abba. In har baka amsa laifinka ba akan wannan, to manyan laifukanka za su bayyana a duniya." Shiru yana kallon Sadiq wanda babu alamar damuwa a tattare da shi. Ya ce, "Menene haɗinka da Sani Magaji?" Murmushi yana ƙoƙarin magana mutumin ya ce, "Ba sai ka faɗa ba, na tabbata alaƙa ku tana da girma, don haka ma na ga kuna yi." Ƙasa kawai Sadiq ya da kansa tare da haɗa hannayensa biyu. Kallon sa ya ce, "Na sa a sanar da mutanen ciki kamar yadda Sani ya ce, duk da ban san me kuke shirin yi ba." Sadiq ya ce, "Mun gode sosai." Kallon sa ya ce, "Mahaifiyar Sani wato Inna ita ce ta biya min kuɗin makaranta lokacin da nake jami'a. A kuma dalilin taimakonta na kai wannan matsayin. Shi yasa duk abin da ni mata ko na waɗanta ba zai wadatar ba." Dadi yana zaune akan kujera ya ɗan kalli agogon jikin bango, sannan ya ɗaga wayar sai ya kira Abba. Lokacin yana kwance akan dogon kujerar da ke falon, san bai san sanda bacci dan sace shi ba. Sun fi jin ƙarar wayarsa don dama lokacin mummunan mafarki yake yi, wai Inna ta sa a kulle shi a jiya. Wai sai ya ɗauka, ganin sunan Sani Magaji ya sa gaban sa ya wani irin faɗuwa. Dakewa ya ɗauka tare karawa a kunnensa. Dadi yana ji daga can ya ce, "Bashir, me yasa baka da imani? Me yasa baka da tausayi ko kaɗan? Yanzu ɗan nawa da ka ƙwace min tun yana jariri shine da rashin imani zaka bar mishi ya je gun EFCC?" Abba jin abin yayi bambara kwai cikin rashin fahimta ya ce, "EFCC yayi me a can?" Dadi ya ce, "Ya ce abubuwan da ka saka shi na cin haƙƙin mutane ba zai sa hankalinsa ya kwanta ba, har sai ya biya sakamakon laifuffukansa." Da sauri ya miƙe tsaye ya ce, "Ni na saka shi? Sannan kai da kake mahaifinsa me yasa ka bar shi ya je?" Gaba ɗaya Abba ya rikice ya ci gaba da magana. Sannan Sadiq ne kai kansa ko yake nema a kama ni. Sani, me yasa baka da imani? Yanzu dan tozarta ni shine kake so duniya ta wulaƙanta ni? Wannan wani irin? Cikin faɗa Dadi ya ce, "Duk abin da kake tunani bai dame ni ba. Ban san me kake cewa Sadiq ba da ya aikata haka. Ni zan kwato ɗana, ka shirya amsar laifin abin da ka saka shi. Ka girma ka tara yara amma har yanzu kana abu kamar ƙaramin yaro." Abba ya buɗe baki zai magana ya ji an kashe wayar. Hannunsa ne ya fara rawa. Wai sai ya buɗe duk ya rikice, ya kira wani abokinsa da ke aiki a EFCC ɗin, dan ya ɗaga. Ko gaisawa ba su yi ba Abba ya ce, "Yi maza ka duba min, akwai abin da wani yaro wanda ya kawo kansa da kansa yau cikin ofis ɗinku." Bai wani dogon tunani bai ce, "Ya aka ka sani?" Mu kan zancen da muke kenan, wai wani saurayi ya kawo kansa da kansa. Sai dai abin mamaki shine ofis ɗin chairman ɗin ya wuce kai tsaye. Kashe waye nan ya sa kiran wani wanda ya sani a ofis ɗin, shi ma dai ya sanar mai haka ne. Ganin zuciyarsa ta kasa yadda da abin da ke faruwa, ya sa ya ce a ɗauko mai hoton yara. Ba da jimawa ba ko aka turo mai hoton Sadiq a zaune akan kujera. Ai Abba bai san sanda ya saki wayar ƙasa ta faɗi ba. Gaban sa ya kalla ya juya yamma, sannan ya ɗan sauke huci. Cikin sauri nufi ƙofar ɗakin da ya kulle Ummi. Nan ya sa ɗan mukulli ya buɗe. Tana kwance akan gado tana ta bacci, takaici ya kama shi. Yana cikin wani hali amma ita bacci ma take yi. Kusa da ita ya karasa ya ɗaga ta iya ƙarfinsa. Idan da suka ja na bacci ta buɗe ta zube su akan shi. Ta ce, "Sanat, me hakan?" Cikin tashin hankali ya ce, "Zora, tashi ki tattara kayan ki da Najib ko baka ƙasan nan. Duka dukiya take haɗa ki baka ƙasan nan da ita." Wani kallo ta mai ta ce, "Ikon Allah. Jiya jiya ka kulle ni akan na yi maganar kuɗi. Yau kuma wata sabuwar gulma kake shirin yi?" Ya sa ya nuna ta da shi kamar zai yi masifa, sai kuma tana yanzu fa ita kaɗai ce za ta taimake shi. Ya haɗe hannayensa biyu ya ce, "Zuhra, ya isa haka nan please. Sadiq ya samu proof na kuɗin da nake ɓoyewa. Sannan ya haɗa da takardun da na saka shi aiki shekaran baya. Komai na yanzu tsayawa za a yi sai sun gama binciken su. In har suka fara bincike ba abin da zan tsira da shi, hatta gidan da yake takama da shi kuwa." Kallon mamaki da tashin hankali ta mai ta ce, "Ƙarar ka Sadiq ɗin ya kai komi? Kai ya ma aka ka bari Sadiq ya san sirrinka?" Ya ɗan rantsa ido ya ce, "Wai shi ya kai kansa da kansa akan laifin da muka yi, wai ai tare muka yi." Dariya ta saka ta ce, "Menene?" Ya ɗan shafi goshinsa ya ce, "Ba ƙarya nake ba Zura, ki tashi ki haɗa kaya, na tabbatar mutanen su da ke Kano yanzu zaki gansu a gidan nan." Dan kallon sa ta ce, "Wai da gaske kai kayan da Sadiq ya kai kansa? A dalilin me?" Ya ɗan yarfe hannu ya ce, "Ni yanzu ina zan san me yaron nan yake tunani. Kina gani jiya ya kira ne ya sa ni faɗan abu bayan Sarhama na bayan motarsa. Zura, yanzu yaron nan ya fara ban tsoro. Ko cikakken bacci bana iyawa saboda shi. Ko menene tsakanin mu ajiye shi? In har aka kama yaron da na ba ajiya shi kenan tamu ta kare daga ke hanni." Gaba ɗaya shakka da tsoro ne suka rufe ta.
Miƙewa ta jawo akwatin ta fara zuba kaya. Abba ya taya ta watsa kayan ciki don ko gyarawa bai tsaya yi ba. Ummi kam haɗa kaya kawai take, amma hankalinta na kan abin da Sadiq yake tunani. Ta tabbata akwai abin da yake shiryawa, don tabbas yaron nan yayi ƙarfi a gun munafurci da mugunta. Abba ne ya shiga ɗakin sa, shiru yana kallon ɗan ƙaramin safe ɗin da ke ɗakin sa, wanda tun da yake bai taɓa bari wani ya ga cikin sa ba. Lambobi ya danna sai safe ɗin ya buɗe. File ya ɗauko, ya zuba file ɗin ido tare da cizon leɓensa. Ya tabbata in bincike ya afka da takardun nan shikenan, sai dai ya ƙarasa rayuwarsa cikin kunya da ƙyaman mutane. Da sauri ya fito hannunsa ɗauke da takardun, cikin ɗakin Ummi ya shiga. Tana zaune tana tunanin abin da Sadiq ke shirin aikatawa. Can kuma ta ce, ai ko menene ni amfani zan yi da abin da ya faru. Akalla duka dukiyar Sanat za ta dawo gurina. Yanda gaba ko da wasa ba zai sake gigin raina ni ba. Sannan in hannu amshi kuɗin nan sai dai nemi taimako daga gurina, amma ba zan taɓa mai damai ba. Tai ƙofa ta ce, za ka sani ka kulle jiya. Sannan zan tafi ƙasar waje, duk inda likita yake wanda zai wani da shi zan nemo shi. Abu ne ya shigo cikin ɗakin duk a rikice yake, ya kalle ta sannan ya mika mata fayil ɗin. Hannu ta sa za ta amsa, ya ɗan kauda hannunsa gefe ya ce, Zuhra, ki ma alƙawarin kullum min da files ɗin nan. Sannan har kika ga ana neman kama ki da shi, ki ƙoƙarin ganin kin ɓoye shi, kin kuma tsira koda da shi kaɗai ne zaki amshi dukiyar mu. Takardun duka kadarori na ne. Na kai bank ajiya, amma ina tsoron rana irin ta yaushe yasa na amso shi. Yanzu zan baki amanar su. Amsa ta ce, Sanat kai ne rayuwata, ta zan yi abin da zai jawo mana matsala? Yanzu zan sa da bai shirya mu ɗau hanya. Za mu je Kaduna mu kwana kafin gobe mu wuce Abuja gun visa. Kai ya daga ya ce, Zura, ki taimaka ka aka kama ki. Wafar da ya ji ana bugawa ne yasa ya kalle ta a rikice, ya ce bari ya sun iso ba. Ummi ta kalle shi a tsorace ta ce, gida? Da sauri ya fita nufi ɗakin Najib, yana zaune a falo ya sa kallo a TV yana yi. Abba ya kamo hannunsa kamar ƙaramin yaro ya fara jansa, duk zufa na karyo masa. Najib mamaki ya kama shi ya ce, Abba lafiya? Alama ya shiru Abba ya mai ya ce, ku zagaya ta bayan gida da sauri ku shiga ɓangaren masu aiki. In mutanen nan sun shigo ciki, zan sa securities na san yadda suka fita da ku daga gidan nan. Najib sun bai fahimci Abba ba, ya ce mu je ina? Jansa ya ci gaba ya ce, kai shiru kai duka biyo ni. Ummi ce ta fito cikin sauri suka shiga ɓangaren masu aiki can ciki. Shi kuma Abba ya rufe sannan ya dawo ɓangaren sa. Yana fita Najib ya tushe hanci ya ce, Ummi, me hakan kuke yake da Abba? Ta ya za ku kawo mu gun masu aiki? Ta dan kalle shi ta ce, jiya da ka share na hankalinka ya kwanta? Ya dan yi ajiyar zuciya ya ce, Ummi Allah ina ji Sadiq kansa ya fara zarewa. Da kin ga abin da ya same ni jiya da baki ce min komai ba. Yi magana yanayin fuskar sa ya canza. Ya daure ya ce, Ummi haka wasu suke rayuwa ba abinci ba ruwa? Ta dan tsaki ta ce, kai tunda Allah ya rufa maka asiri menene naka na tunanin haka? Kai dai yanzu kai tunanin yadda za mu samu a maka aiki komai ya dawo daidai. Kai ya dan kauda tare da matsawa daga jikin bango. Shiru yana tuno jiya. A hankali ya saki hannunsa daga kan hancinsa, sannan ya gefe ya zauna tare da kallon ɗakin, wanda ba komai sai wata shamalalliyar katifa sai kaya da ke cikin gana musgo. Abba kam yana komawa ya fara ƙoƙarin saita kansa sannan ya buɗe ƙofar da ake bugawa. Kallon maza biyun da ke bakin ƙofar ya ce, su waye ku? ID card ɗin suka nuna mai suka ce, oganmu ne turo mu akan mu sanar da kai halin da ake ciki. Sannan za mu tattara takardun ka mu wuce da su office ɗin mu. Sannan ta yi murmushi ya ce, ba da wani abun ɓoyewa balle na hana ku yin aikin ku. Duk abin da kuka ga dama ku yi. Kai suka girgiza ɗaya ya ce, mun zo ne mu sanar maka muna son ganin ka a office ɗin mu don yin bincike kamar yadda aka sanar da mu. Wata ya karama ajiyar zuciya Abba ya saki sannan ya ce, mu je yanzu ma ni ba da matsala. Yayi magana a ransa yana fatan su tafi don su Ummi su samu su bar gidan. Fita suka yi, ya shiga motarsa su ma suka shiga tasa suka yi gaba. Ummi a yanzu hankalinta ya kasa kwanciya, waya ta daga ta kira Ramatu, har ta katse bata ɗauka ba. Dan ta sake kiranta, yanzu ma har ta fi dare akan ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta ji an ce, "Assalamu alaikum." Ummi cikin sauri ta ce, "Ramatu ina ta kiranki." Jin shi shekaru kukanta yasa ta ce, "Menene?" Ramatu ta dan daure ta ce, "Ummi, me yasa in kuna abu ke da Abba ba kwa tunanin halin da za ku jefa mu a ciki? In shi Abba idan na rufe ke a matsayin ki na uwa ba za ki nuna mai hanya ba. Yanzu kalli halin da kuka jefa mu gaba ɗayan mu. Tun safe aka yi wa ban Ihsan waya akan Sadiq ya kai kansa a binciken shi da Abba. Sannan jiya mun ji da kunna muka zama sana'ar da yake yi. Yanzu dan Allah Ummi sai yaushe ne za ku dinga tunanin mu idan za ku aikata abu? Ke kin jawo Najib matsala, ya rasa ya rasa ma abin da yanzu ya auren. Sannan mu yanzu mu ma su kuke akuro mu daga namu gidajen." Ummi bata farga ba ta ji hawaye sun sauka akan kuncinta. Ramatu ta ce, jiya duk sarki ya sanar mana abin da yake ɓoye mana game da Najib. Wannan wani irin bala'i ne, a ce iyayenka ba su da tausayi ba sa kuma tausayin 'ya'yansu. Wani abu ne tokare makoshin Ummi ta daure ta ce, Ramatu, yanzu ki wa ban Ihsan magana ya sa a bincika. Ba abin da zai yi. Ummi yanzu ma cewa in har aka kama abu da laifin da ake zargin sa da shi, ya shirya ban mai gida. Dan shi yana babban dan sanda ba zai bari a zage shi ba. Cikin tashin hankali ta ce, ki ba shi haƙuri dan Allah ya taimaka. Cikin kuka ta ce, ku kun ba su riƙe hakurin abin da kuka mai? Kun ba mahaifinsa haƙuri? Ummi ba ku ji tausayin ƴaƴan wasu ba, ta kuke sa ran za a ji naku? Yanzu me yake tunanin zai faru in mijin Rahama ya ji? Kin fi kowa sanin halinsa. Ummi ba kuma na adalci ba wallahi. Tana kaiwa nan ta kashe wayarta. Ummi kam jiki a sanye ta sauke wayar kan cinyarta. Kallon da Jibti wanda ya shiru yana tuno Amira da rayuwar da ya jefa ta a ciki. Muryar Ummi ce ta katse shi ta ce, Najib tashi mu je, an turo min sako akan sun tafi. Kai ya daga a hankali suka fito. Sun yi sahara gidan suka shiga mota suka fara tafiya. Najib ne yake jan motar, ita kuma ta yi shiru tana tunanin kalaman Ramatu. Anya guduwan nan ita ce abin da ya kamata? In aka sako musu yaran kuma ina za su saka su, ne gidan za su je? San bata kula da motar da take bin bayan su ba.
Sai da suka zo gab da roundabout ɗin Na'ibawa, ta ce, "Najib, ɗan yi parking." Gefe ya gangara ya kalle ta ya ce, "Wai Ummi, ni ina za mu je ne dama? Tunda muka fito kin yi shiru, kin dai ce mu je Kaduna." Bata amsa mai bai parking. Wata mota ce ta yi parking a ta gaban su. Ummi ta kalli motar ta ce, "Motar wane ne?" Ya girgiza kai alamar rashin sani. Ta ce, "Je ka gani ko wane ne." Bata yi ta yi shiru tana kallon motar. Tsoro ne dan kama ta, ba dai masu binciken ba ne. Da sauri ta tura jaka hannunta ta saka fayil ɗin nan a cikin ƙasan kujera. Sannan ta fito ta rufe ƙofar. In hasu ne ai ba za su kawo ta ɓoye abu ba. Cik suka tsaya ganin an buɗe ƙofar motar. Kafafuwan da ta zuro da ke ɗauke da takalmi mai tsini. Sanye take da wani tsadaddan lens wanda ɗinkin kaɗai za ka kalla sai ya ja hankalinka. Ta sha kwalliya wanda ta zauna a fuskarta ta kuma ƙara fito da kyanta. Bakin sunglasses ne a saman fuskarta. Wata budurwa ce ta zagayo kusa da ita. Ita ma sanye take da haɗaɗɗen lace. Design ɗin iri ɗaya ne, sai dai color ɗin ne ba ɗaya ba. A hankali ta zare sunglasses ɗin da ke fuskarta ta sauke su akan Ummi, wacce ganin ta yasa gaban ta wani irin yankewa ya faɗi. Wani lallausan murmushi ta saka mata, sannan ta kalli Najib wanda ya saki baki da hanci yana kallon ta. Amira ta sake kallon Ummi ta ce, "Ina zan bari ki bar gari ban zo min yi sallama ba?" Cikin rashin fahimta da mamaki ta ce, "Ya aka kika sani?" Dan ido ta zaro kaɗan sannan ta ɗan yi dariya ta tako a hankali zuwa inda Ummi take. Ta ɗan girgiza kai ta ce, "Ni da ke mazajen mu na gun bincike. Ta yaya ba za mu haɗa hannu mu ceto su ba?" Ummi ta ɗaure fuska tana mata kallon zargi. Ta ce, "Menene?" Amira ta ce, "Ummi, ki daina ba da ni please." Kura mata ido dai kamar mai son gano na abu kafin ta yi dariya ta ce, "Ni na san wallahi bayan da za a sarki kai kansa kuma Sani ya bar shi. Me kuke shirin yi?" Dan ka faɗa ta ɗaga alamar rashin sani ta ce, "In baki sani ba Ummi, wane ni zan sani?" Juyawa ta kalli Najib wanda har yanzu kallon ta yake. Auta ta maka mai harara. Matsuwa kusa da shi ta taka mai kafa da tsinin takalminta. Ainihin Najib ya kwalla wata irin ƙara. Ummi a rikice ta ƙara sagun shi. Ihu kawai yake na shishitu. Amira ta dan kama gefen kunnen ta ɗaya ta ce, "Sorry Ummi, mun gama." Da sauri ta dago ta ce, "Kun gama me?" Ta yi magana tare da waigawa da sauri. Mota ta gani ta zo da gudu ta wuce ta gaban su. Munir da ke zaune a cikin mota ya dan kanne idansa ɗaya yayi gaba. Hannun Ummi ne ya fara rawa. A guje ta ƙarasa motar ta duba, sai dai ba komai a ciki. Duk ta gama rikicewa tana ta daddage kujera. Amira ce ta sako kanta ta gaban window din motar ta ce, "Da alama ya sarki ya gama sanin ku gaba ɗaya. Ko yana nan ko baya nan ya san abin da za ku aikata." Sai kuma ta dan bigi goshin ta kaɗan ta ce, "Na manta, ashe fike kika raine shi. Duk ɗan da bai san halin iyayensa ba ai bana jin zai san halin wani." Juyawa ta yi, Ummi a fusace ta jawo wuyar rigarta, hakan ya sa Amira ta ɗan yi ƙara kaɗan. Najib ya miƙe da sauri ya ƙara sokun Ummi yana ɗan ɗage ƙafa ya ce, "Ummi, me hakan?" Cikin ɓacin rai ta ɗaga hannu za ta mara Amira, tana wanka mata mari ta ga ashe a fuskan Najib ta sauke hannun. Kallon ta ce, "Ka san me yarinyar nan dai? Najib, ko halaka ta ne bana jin zan huce." Amira ta ɗan sa hannu ta fisge rigarta ta juya cikin sauri. Ummi a fusace ta juya za ta bi ta. Najib cikin ɓacin rai ya ce, "Ummi, duk bala'in da muka jefa ta sai kin sake aikata wani laifin?" Kallon ta ce, "Akan tsinanniyar yarinyar can kake ɗaga min murya?" Kai ya kauda, shiru tai tana kallon sa. Munir kai tsaye wuce gida ya nuna wa Mummy takardun dan ta kira Daɗi aka nuna mai. Idanu ya rintse tare da suke ajiyar zuciya. Kallon Mahmud yi tare da jinjina mai kai. Shi ma ajiyar zuciya ya alama duk hankalinsa a tashe yake. Dadi ya ce, "Mahmud, har na sauke sarki na da na san yadda da abin da yake shirin aikatawa. Sai dai yanzu na fahimce shi. Bashir shi kaɗai ne san da takardun suke, sannan shi kaɗai ne zai iya fito da su. Duk wata hanya da za a bi da shi ya fito da su ba zai taɓa aminta ba. Sadaukawar da sarki zai yi ne kaɗai zai sa shi aminta." Mahmud ya miƙe ya ɗauke kansa ya ce, "Ni kuma yanzu saura aiki na kenan ko?" Dadi ya miƙe ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Ka tabbatar sarki ya dawo gobe ba tare da matsala ba." Kai jinjina ya ce, "Gobe da safe zan je na gabatar da duk wani hujja da muka tanada. Abu ba zai taɓa fita ba, sannan sarki ba abin da zai same shi." Kai Daɗi ya ɗaga ya ce, "Sai yanzu nake alfahari da karatun da ka zaɓa. Na so ka zaɓa abin da nake so, amma yanzu na gane lauya shine ya dace da kai. I'm really proud of you." Alhamdulillah, to in tsakar gida, anan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 39. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurguru ɗinku na da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.